Rahmanir Rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar Afirka da waɗanda suke jin mu a manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Malam Abbas, maganar da mai girma shugaban ƙasa Bazoum ya faɗa magana ce ta gaskiya. Magana ce kuma ta kamata ƙungiyar ECOWAS ta duba wannan al'amari akan garkuwar da aka yi da shi. Kuma ka sani da i nemi wannan abu, ai ya nema ne da yawun bakin mutanen Nijar da suka zaɓe shi. Ba ta kansa yake yi ba. Ya zai iya sulhuntar da haƙƙin al'ummar mutanen Nijar da suka rataya masa a wuya? Sannan kuma ya za a yi ya zo i ba 'yan ta'adda wannan sojoji haɗin kai? Ai ba ta yiwuwa. Kuma bai kai jarumi ba, amma yanzu ya kai ɗan halak. Ai yanzu 'yancin mutanen Nijar yake nema, ba 'yancinsa ba, domin idan yanzu kana tsare da Bazoum, kana tsare da mutanen Nijar da suka sa lokacinsu suka zaɓe su, suka tara masa miliyoyin ƙuri'a, aka bayyana shi akan shi ne shugaban ƙasa. Yanzu ta tasu ike, kuma dole ne ita tasu, ya zama ɗan siyasa cikakke. Kuma waɗannan sojoji 'yan ƙala-ƙatan wata riƙe bindiga da suke fashi na rashin mutunci, suka yi fashi, suka yi kuma garkuwa da Bazoum da ɗansa da sauransu, wannan ba shi ne mafita ba. Saboda waɗannan sojoji, mafitar ni da nake ba su shawara, ka san wani abu, nan gaba kaɗan za su shiga matsalar tattalin arzikin da Nijar sai ta kasa biyan albashi nan da ɗan lokaci ƙanƙani.
Me yasa ka ce haka misali?
Tabbatar maka Ni ina da masaniya.
Eh, wai me haska maka hakan?
Abin da ya haska min, saboda mutane, ƙungiyar European Union da America da Faransa da su kuma kansu ƙungiyar ECOWAS ɗin, lokaci kaɗan, ina jin sati mai zuwa ko sati na sama, bi iznillah, wannan takunkumi zai fara aiki na hana su dukkan wani abu da kuɗi da menene. Ka san dai Faransa kusan ita kullum take ba su kuɗin da suke lissafi suke buƙata a ƙasarsu, to za ta yanke wannan. European Union za ta yanke, ECOWAS za ta yanke. To shi yasa nake faɗa mutanen Nijar, wallahi ni sun bani mamaki. Ina 'yan ƙungiyoyin kare demokuraɗiyya? Ina 'yan ƙungiyoyin kare darajar ɗan adam? Sannan ina masu rubuce-rubucen Nijar? Ina 'yan siyasar Nijar? Kawai shi kenan wannan soja sai ya ringa tsorata ku da kurkuku, dukkan ku gaba ɗaya ku shiru kamar ba Nijar ba, kamar ku ba 'yan uwanmu ba ne. Mu jarumai ne. Kuma mai dalilin ma da ku 'yan Nijar za ku ringa jin tsoron zuwa kurkuku a siyasa? Ai duk ɗan siyasa da bai je kurkuku ba, bai cika ɗan siyasa ba, kuma ba a buga masa sitamfi na ya cika ɗan siyasa ba. Ai kurkuku certificate ne ake ba mutum. To ni ga ka ban je kurkuku ba, ba a bani certificate ba. Su waye a ciki?
To amma waye baya son 'yanci?
Ina zuwa tukunna. Su waye a ciki? 'Yanci, mutuƙar za a danne maka 'yanci, ka rasa naka, ka rasa na al'umma da suka zaɓe ka, to ba jarumi ba ne kai a shugaba. Shi yasa Bazoum yake burge ni, domin ya kai jarumi. Domin duk wani abin da yake saboda mutanen da suka zaɓe shi ne, saboda ƙasarsa, ina son ta, ina son ci gaban ƙasarta. Da ba mai son ci gaban ƙasa ba ne, da tuni ya sa hannu ya ce shikenan, ya yarda an kore shi. Amma saboda sanin haƙƙin mutanen da suka zaɓe shi, ya fito ya ce bai yarda ba. Kuma na ji ma duk suna ta kakkama mutane, mun tsofaffin ministocinsa, duk suna kama su. To kurkuku ba wata tsiya ba ce, mata ma suna cikin kurkuku, ballantana maza. To don haka menene na abin tsoro? Dole ku fito ku kare 'yancin ƙasar ku. Su kuma talakawa da muke gaya musu laifin waɗannan sojoji, suna jin haushi, suna zagin mu, suna cin mutuncin mu. Ni na tabbata gaba sai sun ce abin da kwamanda ya gaya mana gaskiya ne. Ya za ku zama kyanwar lami, ku da ƙasar ku wasu tsirarun mutane su mai da ku bayi? Wannan har yanzu sojan nan da kake magana bai taɓa zagayawa birnin Yamai ba. Yanda ike tsare da Bazoum, haka shi ma ike tsare a wajen, tun da i juyin mulki bai taɓa fita cikin birnin Yamai ya zagaya ya ga mutane ba.
Amma ya za ka faɗi?